Kwamishinoni. Kaga wannan tambayar ce. Ganin sauran jihohi sun yi tambaya suke. To
wannan tambaya ya kamata in ansa ta.
To.
Wato ya kamata mu fahimci cewa shi yin kwamishina ko yin mukami a matsayin executive council ko wanda zai zama yana cikin executive members ba shi ne abin da ya fi kamata ba. Abin da ya fi kamata shi ne ka yi abin da bayan ka ba da mukamin kwamishina ɗin ba za ka yi nadama ba.
So jama'a, muna muku barka da warhaka, muna muku kuma fatan alheri. To idan zan fara da kai mai mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina akan kafafen sada zumunta na zamani. Kusan kamar yadda na bayyana a gabatar da shirin nan, yau kwana 30 cif da rantsar da Dr. Dikko Umar Radda da sauran gwamnoni da kuma shugaban ƙasa. Akwai shige da fice here and there, can da can, wanda shi gwamna ya riƙa yi. Idan muka fara ɓangaren tattalin arziki, akwai ziyarce-ziyarce. Me za ku ce wa al'ummar jihar Katsina game da irin tubalin da Dr. Dikko Umar Radda ya sa na harkar tattalin arziki a jihar Katsina?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, muna muku sallama bisa ga sunnar addinin musulunci, sannan kuma muna taya ku murnar babbar sallah da aka yi, da fatan an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mu, Allah ya karɓi ibadunmu kuma ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa. So kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, first of all, wannan wani sabon shiri ne wanda a matsayina na mai taimaka ma gwamnan jihar Katsina na musamman akan harkar kafafen sadarwa na zamani, muka ga ya dace mu bullo da wani shiri wanda zai riƙa zuwa ma ma'abota kafafen sadarwa na zamani aƙalla duk ƙarshen wata, wanda za mu yi waiwaye baya kuma mu duba baya wajen ganin cewa me gwamnatin jihar Katsina take ciki. So wannan wani shiri ne wanda zai ba mutane al'ummar jihar Katsina dama na cewa duk wata hidima, duk wani shige da fice da gwamnan jihar Katsina yake yi, most especially wanda ya danganci kafafen sadarwa na zamani, so insha Allah mutane za su ci gaba da sanin wannan abun. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi jawabi, tun da yau kimanin kwana 30 kenan da rantsar da mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina. Ka fara da maganar tattalin arziki, wanda kuma gaskiya cikin kwana 30 ɗin nan ya yi abubuwa da dama, wanda insha Allahu abin da bature ke ce ma foundation ko kuma gini, wanda zai taimaki, yawa, tubali wanda zai taimaki shi wannan tattalin arziki na da muke da shi. Mun sanin kowa ne cewa babban tattalin arziki da jihar Katsina muke da shi bai wuce harkar noma ba. Kuma mun yi sa'a da mai girma gwamna, abin da ya karanta digiri na ɗaya da na biyu har na uku fannin tattalin arzikin noma ne. So farkon assignment da ya fara yi, farkon aikin da ya fara yi washe garin da aka rantsar da shi, shine ziyara da ya kai a makaranta ta koya ma koyan noma wadda ke Kafin Soli da kuma wadda ke a Tambu a ƙaramar hukumar Sandamu. Don sanin kowa ne, duk wanda yake bibiyar yadda mai girma Dr. Dikko Umar Radda ya yi kamfen nashi, yaƙin neman zaɓen shi, za ku ji yana bayanin cewa yana so ya reviving, yana so ya farfaɗo da mutuncin wannan makarantu, domin ta hanyar wannan makarantun ne shi kanshi noman za a inganta shi, noman a yi shi na zamani, sannan malaman gonan nan wanda suka sanya wace irin dabaru ya kamata a bi domin a haɓaka shi wannan harka ta noma, wadda kuma ya je ya gane ma idon shi situation ɗin da wannan makarantun suke ciki, wanda a nan take ya sha alwashin cewa in Allah ya so ya yarda zai farfaɗo da daraja da martabar wannan makaranta domin a inganta tattalin arziki na noma. Sanin kuma mabibiya ma'abota kafafen sada zumunta ne na cewa ya ziyarci wannan shahararren makarantar nan, ko kuma in ce wannan masana'anta ta noma wadda mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina Barista Ibrahim Shehu Shema ya assasa a shekara ta 2012, wadda ake ce ma Songhai Farm, wadda ya ziyarce ta a wadda a Mai Ruwa, sannan kuma ya ziyarci ta Dutsin-Ma, wanda ya ga irin katafaren investment da gwamnati ta yi, wanda kuma ya sha alwashin cewa a kawo mai rahoto cikakke ta ya za a yi a farfaɗo da wannan Songhai Farms ɗin nan domin Al'ummar jihar Katsina, most especially manoma, su amfana dangane da wannan. Sannan kuma duk a cikin ziyarce-ziyarcen da a cikin wata gudan nan ya yi ziyara kamar jakadan ƙasar Qatar wanda ke zaune a Najeriya, ya ziyarce shi, wanda shi ma babban makasudin tattaunawa da suka yi, ya za a yi wannan daula ta Larabawa ta Qatar su shigo a jihar Katsina su taimaka ma manoma da irin abubuwan noman zamani da haka da sauransu. So a taƙaice je, in a nutshell, na san shi mai fashin baki insha Allah zai fasa baki akan wa'annan abubuwa na noma da
To kafin shi mai fashin bakin, ka san kusan za ka ga dukkanin shugabanni ko kuma gwamnatoci sukan a hili sukan bayyana ƙudurori, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To ƙarshe kuma sai ka ga abin ya zo, tunda mutane za ka ga ba bibiya suke ba, wasu abin sai ka ga ya zo ya bi ruwa. Ta yaya kake ganin gwamnan ka zai ƙarfafa gwiwa wannan abubuwan da kake faɗa?
Eh to, kamar yadda wannan abubuwan zai, first of all shine kamar wannan shirin da muke yi ya zama transparent and accountable. Duk abin da zai yi ga al'ummar jihar Katsina, tunda su suka fito kwansu da kwalkwatar su suka zaɓe shi, to duk abin da zai yi ya buɗa shi domin al'umma su gani. Saboda hidiman nan da gaskiya da gaskiya ce, babu dalilin da gwamna zai zo ya kumbiya kumbiya ga mutanen da suka fito suka zaɓe shi. First abin da zai fara yi, kamar yadda na gaya maka, shine a fito a nuna ma al'ummar jihar Katsina ga halin da gwamnati take ciki, ga ƙoƙari, ga yunƙuri da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi domin ya ga cewa duk wannan alƙawalin da ya ɗauka ya yi su. Sanin kanmu ne, mun san cewa demokradiyya ta ba shi damar shekara 4. To duk da dai mun san cewa shekara 4n nan ba ta isa a ce ka yi duk abin da kake so, amma dai za ka iya kwatankwacin abin da za ka yi. So ina ganin cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da in Allah ya so ya yarda zai ƙara mai girma gwamna ƙwarin gwiwa. Kuma daga yanda muka ga gaskiya salon shugabancin shi ya fara, to tsakani ga Allah wannan ya ɗauko hanya mai ɓullewa, kuma hanya ce dama dole dole duk wanda zai gini aka ce dama sai ya yi tubali. So in kuma babu wannan tubalin, wannan ziyarce-ziyarcen da yake ya gane ma kanshi, ya ga wani ma irin mataki, wani irin mataki ya anshi jihar. To tsakani ga Allah duk gwamnan da ya zo in bai irin wannan ba, to tsakani ga Allah tafiyar shi ba za ta ɗore ba. So amma irin wannan foundation da mai girma gwamna ya sa, tubalin da ya sa tubali ne mai kyau, kuma muna jin comment, muna jin ra'ayoyi na mutane mabambanta ra'ayi yanda suke ganin cewa lallai wannan gwamnati insha Allahu za ta haifar da ɗa mai ido.
Yanzu al'ummar jihar Katsina su kwantar da hankalinsu biyo duk wannan maganganun da kake za su kasance kenan.
Insha Allah, insha Allah, cikin amincewa Allah muna so mu ba mutanen jihar Katsina tabbacin cewa insha Allah da amincewa Allah da kuma addu'o'in da za su sa wannan gwamnati a ciki, insha Allah gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma Malam Dikko Umar Radda za ta haifar da ɗa mai ido, kuma in Allah ya so yarda al'ummar jihar Katsina za su yi alfahari da wannan gwamnatin in Allah da a shekara ta 2027.
To, Dr. Kabir Abdullahi, masani ne kai kan harkar tattalin arziki, kuma mai sharhi ne kai kan al'amuran yau da kullum. Ka ji abin da mai taimaka ma gwamna na musamman kan kafafen sada zumunta na zamani, Ishaq Mikdad, ya faɗa. Kusan tun da aka rantsar da shi, kamar shi yadda mataimakinsa ya faɗa, ya ziyarci wurare daban-daban da niyyar samo hanyoyin da zai bi ya bunƙasa tattalin arzikin jihar Katsina, musamman abin da ya shafi noma. Ya kake ganin wannan ziyarce-ziyarce da ganawa da yake da wasu shugabannin wurare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko ina yi wa ɗaukacin musulmin jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya barka da sallah. Ina addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada na ayyukan da muka yi na ibada. Abin da yake kuma na kuskure ko na zunubi wanda muka aikata, ya Allah, saboda ajizanci ko rashin sani, to ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana gafara, ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Abin da zan fara buɗe wa a cikin kalamaina bayan addu'a shine, kafin in yi magana kan matsayin abin da shi mai girma gwamna, gwamnan jihar Katsina, jajirtaccen mutum mai ilimi, mai amana, wanda kuma ya san daraja amana gaba da baya. Zan yi magana a kan mene ne ma maƙasudin mai girma gwamna na ya ziyarci wuri da kanshi. Domin duk abubuwan nan da shi mai ba da shawara ko mai mataimaki akan harkar sadarwa ya zayyana, Abubuwa ne waɗanda shi mai girma gwamna zai iya wakiltawa wani ya je ya yi mashi su, amma bai yi haka ba. Wannan kaɗai me yake nufi? Yana nufin yana so ya san menene adadin ko girman aikin da ke gaban shi. Bayan ya sani kuma, hakan zai ba shi dama ya san cewa me ya kamata ya yi. Hakanan kuma tunda aiki ne, alal aƙalla zai buƙaci kuɗi. To, ko babu komai zai iya ganin cewa a wurin nan alal aƙalla abu kaza yana buƙatar kaza da kaza misali. A banda nan kuma, in ka je wuri inda kake tunanin za ka yi aiki ko inda kake tunanin akwai matsala, to zuwa wurin za ka samu ilimi akan ta yaya ma za ka warware matsalai. To na farko ina gode mashi kuma ina yaba mashi, saboda a nan arewacin Najeriya in ba gwamnan Sokoto da na gani sau ɗaya ba ya kai ziyara a asibiti, ban ga wani gwamna ba a arewacin Najeriya da zummar ya je ya gaya matsala take domin ya warware wannan matsalai domin amfanuwa al'ummar shi da yake jagoranta, sai gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda PhD. Allah ya saka mashi da alkhairi. A bayan haka zan so mu fahimci cewa a matakin farko tattalin arziki, as far as mu nan arewacin Najeriya, to ba mu da abin da muke da shi wanda ya fi noma. Domin a cikin noman nan ne za mu samu abin da za mu ci, a cikin noman nan ne za mu samu abin da za mu yi sutura, a cikin noman nan ne za mu saman ma kanmu da 'ya'yayenmu aikin yi. Bayan haka kuma za ma mu iya samun kuɗaɗe da za mu yi wasu hidindimun, mu taimaka ma wasu. Sannan kuma in ma addininmu za mu yi ma aiki, a cikin noman nan za mu samu wannan damammakin. Noma shine tashin farko, ba wai nan Najeriya ba, duk duniya ba ƙasar da ta fara samun ci gaba da technology ko irin kimiyya. A'a, sai an fara, sai ka fara ciyar da kanka. Shine matakin farko. Sanin darajar wannan noman ne ya sa ya ce to mu yi abin da ya kamata domin mu ba Katsina damarta da take da ita da al'ummar jihar Katsina na mu inganta noman nan. Hakan kuma ba zai yiwu ba sai mun san yaya adadin matsalar yake. Kuma banda wai mu ci mu sha, zai ma ba jihar Katsina dama na ta ɗauki abin ta fitar da shi ƙasashen waje. Gero ne, dawa ce, masara ce. Ashe kenan kuɗaɗen shiga ma in suka shigo ma jihar Katsina, ba jihar Katsina kawai suka shigo mawa ba. A'a, ƙasa ce baki ɗaya za ta amfana da wannan ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi. So abin da ya shafi harkar noman nan, harka ce wacce dama tana cikin alƙawuran shi, kuma mun gani yanzu a ƙasa abin da yake yi na ya ga cewa wannan alƙawari an sabke shi kamar yadda aka ɗauke shi. A banda harkan noma kuma, wanda kuma ni na sani, kai ka sani, shi ya ma fi mu sanin yaya ake ciyar da al'umma gaba amfani ta hanyar amfani da noma. To muna da yaƙini cewa ko wani zai zo ya ba shi shawara harkar noma, to idan ba su zo kan kankan ba zai yi wahala ya wuce shi.
Ok, to, Dakta, ban katse numfashinka ba, ganin yanayin lokaci da kuma muna ta samun saƙonni daga masu kallo wanda da dama dai kusan fatan alheri ne suke yi. Kuma kusan akasari tambayar da suke shine wai yaushe gwamna Dikko Radda zai yi kwamishinoni. Kaga wannan tambayar ce. Ganin sauran jihohi sun yi tambaya suke. To
wannan tambaya ya kamata in ansa ta.
To.
Wato ya kamata mu fahimci cewa shi yin kwamishina ko yin muƙami a matsayin executive council ko wanda zai zama yana cikin executive members, ba shi ne abin da ya fi kamata ba. Abin da ya fi kamata shi ne ka yi abin da bayan ka ba da muƙamin kwamishina ɗin ba za ka yi nadama ba. Ba abu ba ne ba da za a yi gaugawa ko a'a kawai ka zama gwamna, kai na baka kaza, kai na baka kaza. A'a, Yana buƙatar sai ka yi adequate irin profile checks. Kai ka san wane ne wannan, me aƙidarsa, mutumin kirki ne, a'a yana da capacity, yana ma da cancantar da zai taimake ka. Saboda mene ne? Idan muka fahimci shi wannan shugaban da muke da shi, ba wai zai zo ya baka nauyi ba ne ko ya baka mukami don ka ci abinci ko don ka riƙa cefane. Ba shi ne buƙatar ba. Manufan shi ne a yi amfani da kai wajen cimma waɗannan ƙudurorin ta yadda al'ummar jihar Katsina za su ce Allah ya saka maka da alkhairi. Ka samu waɗanda za su taimake ka ka sabke nauyin da ka ɗauka ma al'umma. Saboda abin nufi a nan shine, idan ma ba a yi wannan ba, to in ka zo ka yi abin da bai kamata ba fa, kar kuma ka dawo ka ce ai kai ne kai kuskure ko ai ba mu kyauta ba. So ba da cewa zo ka yi mani kaza, to abin da ya fi shi muhimmanci ka fara tantance shin mene ne wannan, shi wane ne. To wannan abubuwan su ne ya sa suke kaman ɗaukar lokaci, ko al'umma suke ganin kaman an ɗauki lokaci, amma ba ɗaukar lokaci aka yi ba in muka fahimci dalilin da ya sa ba a yi sauri aka yi ɗin ba.
To, SSA, in na dawo gare ka, kusan yanzu abinda kusan daga canje-canjen da shi mai girma gwamna ya kawo a nan jihar Katsina shine fasalta ko kuma canza tsarin aikin gwamnati, wanda yana daga cikin jarabawa waɗanda aka yi ma manyan sakatarori, wanda wasu daga cikinsu ma tuni sun dawo directors, ma'ana sun dawo daraktoci daga matakin manyan sakatarori sun dawo daraktoci. To, za mu so mu ji ƙarin bayani daga gare ka dalilin yin wannan jarabawa da sauransu da canza wannan tsarin aikin gwamnati.
To, ƙarin bayani na zai zo a takaici. A duk wanda ya san kundi ko in ce manifesto na mai girma gwamnan jihar Katsina wanda ya tsara, wanda yake so in Allah ya bashi nasara ya amfani da shi, zai ga na farko ko na biyu cikin dai sahun masu na gaba-gaba akwai abin da yake cewa public service reform, wanda za a fasalta kuma za a gyara ita shi kan shi aikin gwamnati. Sanin kowa ne, duk ƙudurin da gwamna zai kawo, idan bai samu, kamar yadda dakta ya faɗi ma, wanda za su kama mai ba, to ƙudurin gaskiya ba zai kai ko ina ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya na ganin cewa yanda aikin gwamnati yanzu ya taɓarɓare, ba ma a jihar Katsina ba, a Najeriya ma baki ɗaya, inda za ka ga maybe wasu abubuwa, wasu factors suna shigowa a cikin shi. Wannan babban dalilin da yasa aka yi wannan canje-canje, sauyin fasalin nan, ana so a ga duk wanda ke riƙe da mukami a gwamnatin jihar Katsina ya cancanci riƙe wannan mukamin without favor daga wani waje ko wane ya kasan wane ko wane. No, cancanta ka ta kai ka wajen. Kowa kake, in baka da kowa a cikin gwamnati, idan ka cancanci ka kai matsayin director ko ka cancanci ka kai matsayin perm sec, to cancanta ka ba babu wanda isa ya zamo shinge ko ya zamo katanga dangane da kai. To ta yaya za a gano wannan? Illa sai an yi jarabawa a gane cewa shin wannan mukamin ma da suke riƙe da shi na gwamnati, na civil service ko public service za a ce mai, to shin cancanta su riƙe wannan mukamin? Is that mukami based on merit ko kuma is not based on merit? Wannan shine driving factor da ta sa mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce bari a fito a yi wannan canza fasalin, domin irin ƙudurin da ke gare shi, so tsakani ga Allah ba ƙuduri ba ne ba da za a kawo wani ba wanda bai cancanta ba a ce shi zai driving wannan kamar ministry ko kuma ministry din a cikin aikin gwamnati. So babban dalilin da ya sa mai girma gwamna ya wannan, saboda yana so ya haɗa competent cabinet, mutanen da za su kama mai, wanda suka cancanta, wanda kuma suka san makaman aiki, domin a isar da abin da roman demokradiyya da al'umma suke so su samu.
Wasu da sun so a ce an yi musu alfarma an ba su, tun da kila yanzu da wuya ka samu babban sakataren da kila zai shekara 3, don wasu ma watanni suka rage. An so a ce an musu alfarma an ba su sun karasa, tun da gwamnatin da kuka gada ita ta sa su, kuma gwamnati ce ta APC, kuma tun da ku kanku kusan suna daga cikin waɗanda su ma sun muku alfarma, wannan manyan sakatarori, saboda a gangamin yaƙin neman zaɓe kuna cewa a muku alfarma, a taimake ku, a yahe duk kurakurai, a zaɓe ku. Sun so a ce kun ɗaga sun kun ba su sun gama.
Kasan akwai bambanci da ake so, akwai difference between governance and politics. Yanzu an gama siyasa, yanzu shugabanci ake. An duk inda ka zo ka cakuɗe, ka gama, ka ci zaɓe, ka shigo kuma cikin aikin gwamnati, of course akwai hidimar da za ka yi ta 'yan siyasa ce, akwai hidimar da za ka yi ta 'yan siyasa ce, ba za ka iya ma separate ɗinta from wannan ba. Amma in aka zo aikin gwamnati, to kamata a ce an aje ƙwarya a gurbinta. Ka yi excelling, kai masani ne akan misalin tattalin arziki, to gwamna ya ban maka tattalin arziki, kai leading tattalin arziki. Kai masani ne a ɓangaren misali tsaro, babu dalilin kana ɓangaren tsaro za mu gwamna zai kai ka ɓangaren lafiya.
A bakka inda kake da ilimi, inda wannan shine profession naka. So kuma akwai da yawa waɗanda kamar da kace sun ba da gudunmuwa, idan suka yanda suka ba da gudunmuwa nan kuma sun cancanta da wannan matsayin, to in Allah ya so ya da ina mai tabbatar maka da cewa gwamnatin jihar Katsina ba za ta taɓa wani ba. Kuma wannan abu da ake ba ana yin shi ba ne don a ci mutuncin wani ko a ci zarafin wani ba ko a yi witch hunting wani ba. Gwamna Dikko Umar Radda babu wannan abun a cikin tunanin shi. Shi da tunanin shi kawai a yi abin da ya dace, even though abin da ya dace ba lallai ba ne bai yi ma wani daɗi ba. Amma ita gaskiya aka ce duk inda take tafi ƙarya, kuma ƙarya fure take aka ce ba ta yaya.
To a gurguje, Dakta, me zaka ce game da wannan abu da ya shahi manyan manyan sakatarori? Duk da za ka ga akwai ƙorafe-ƙorafe wanda kowa dai na jin su. Me zaka ce a taƙaice?
To ni wani lokaci in na ga irin wannan ƙorafin dariya nake yi. Abin da ya sa kawai nake yin dariya saboda.